Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa masoya na faɗin duniya, duka 'yan Nijar duk inda muke baki ɗaya da wanda ba 'yan Nijar masu sauraron mu duka, ina muna fata alkhairi. Wannan kamar shawara ce nake bada a gare mu zuwa ga shugabanninmu masu albarka. Garkuwa gare mu, garkuwa 'yan Nijar, zaɓin Allah. Tun daga mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, wannan saƙo ne nake son duk wani ɗan gwagwarmaya iya ga ya iya iza irin wannan saƙo, to ya yi irin nashi saƙo irin wannan ko kuma ya ƙara bisa ga inda mun ka aza. Saboda gwagwarmaya muna yin ta ne don ƙasanmu. Duk wata tahiya wadda za ta ka ci gaba a cikin ƙasa, to mu taru mu yi ta saboda ƙasarmu ta Nijar. Wato akwai wani abin da ni hango wanda nike son mutum shi tunani a kai ne, ba wai sai ka bi magana ta ba, a'a. Wato in kuka diba duk ta'addancin da ake yi a cikin lahiyar Afirka, ana yi ne ne ɓangare inda musulmi suke. Sai ka ishe yanzu in ni misali mu ƙasar mu ta Nijar, sai in ce ko ina akwai musulmi, tunda muna da kashi 99 musulmi. In muka ɗauka ƙasar Mali, tana da kusan kashi ita ma kusan 80 cikin 100. In muka ɗauka ƙasar Burkina, ƙasar Burkina tana da kusan kashi kusan 50 ko 55 cikin 100 musulmi. In ɗauka cikin ƙasar Najeriya, ita ma rabin ta musulmi ne, rabin ta Kireciyan. To amma abin mamaki, inda abin zai baka mamaki, ta'addanci ba a yin shi inda ƙasashen Kireciyan ko waɗanda ba musulmi ba, sai inda muke musulmi. Me yake aiho muna da wannan musulunci, wannan ta'addanci a cikin ƙasashenmu mu musulmi, surtu inda musulmi muke? Musulmi shina da tawakkali da Allah, kuma ya san duk abin da ya same shi Allah ne ya kawo shi. Kuma musulmi shina da wani abu na cewa idan ka za ka kawo mai aya ta Alƙur'ani ko hadisi, to zai yi baka confiance. To bayan haka sai muka samu ƙasashe kamar na Larabawa, tun daga ƙasar Saudiya, tun da ƙasashe kamar su Maroc, su Algeria da sauransu, sai suke amfani da wata dama suna cutar mu ta hanyar musulunci. Yau in ni diba ni gani ƙasashen da suka cuce mu zaman mu na musulmi, su ne in ka ɗauka ƙasashe kamar su Qatar, kamar ƙasashe kamar su Saudiya, kamar ƙasashe kamar su Maroc, kamar ƙasashe kamar su Algeria da sauransu. Sun kawo muna wasu abubuwa ba mu taɓa ganin ƙasashe wannan sun kawo muna wani ci gaba wanda zai kawo muna ko su buɗa muna wasu izin ko su buɗa muna wasu ma'aikacin ne ko wani kasuwanci wanda za a yi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Amma za ka ga sun zaka sun ce za mu yi muku masallacin nai, za mu yi muku makarancin nai. Wannan duka alheri ne, saboda duk musulmi yana son a yi mai masallaci, kuma duk musulmi yana son a yi mai makaranta ta musulunci. To amma ba nan gizo ga saƙa ba. Ta wannan hayya wannan ƙasashe suke sa muna wasu littattafai waɗanda suke hirgita mutane, suke sa su cikin wata aƙida. Yanzu duk waɗanda da kuka gani suna harakoki na kashe mutane, suna zauwa na su ƙirƙira wani abu abinda ba hadisi ya zaka da shi ba, ba Alƙur'ani ya zaka da shi ba, ba ijma'in malamai ya zaka da shi ba, ba tabi'in tabi'ina suka zaka da shi ba. Sai su yi wannan amfani da wannan abu, su yi wasu littattafai na ƙarya, sai su zaka su ce ai in ka kashe mutum, in ka kashe mutum tunda shi na cikin wani constitution, ai kayi aikin lada, ai kayi jihadi. Wannan fa duka ba gaskiya ne ba. Yau ku diba gani duk mutanen ga masu ɗaukar jihadi suna yi, ku diba gani daga makarancin nan na da ake koya musu wata aƙida irin ta Larabawa. Su Larabawa ƙasashen suna zaune lahiya, amma duk in kuka diba chef de terroriste na ƙasashenmu na Afirka duka, in kun diba Larabawa ne. Su suke ɗaukan mutanenmu saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin sanin Allah. Waɗanda duk ga suna ta'addancin nan ba su kusa ga addinin musulunci. Sannan ko mutane ne waɗanda jahilai ne, sai a koya musu, a kusa musu da hankali, sai su to suna ta kashin mutane. Kuma na ba ku wannan, ku tai ku yi tambaya ku gani, duk wani mutum wanda kuka ga ya zaka da wata lala aƙida ta a kashe mutane, a yi musu wani abin da bai dace ba, daga Sudan suke ɗauko wannan abu. Ita kuma Sudan Ƙasashen da suke zawwa suna koyar da wannan abubuwa ƙasashe ne kamar su Saudiya, kamar su Qatar da sauransu. Yau in kuka diba ƙasashenmu na Afirka, ƙasar Iran tana da nata ɓangare wanda take koya ma mutanenta wani addini nasu. Ƙasar Saudiya tana koya wasu ɗabi'u nata a cikin ƙasashenmu. Ƙasashe su Maroc, su Algeria suna koya wasu ɗabi'u daga cikin addininmu na musulunci. To wannan abubuwa dole shugabanninmu in suna so wannan ta'addanci ya ƙare, dole sai sun sa taka tsantsan cikin wannan makarancin ne da ƙasashen Laraba suke gina mana a cikin ƙasashenmu. Kuma sannan sai an ɗebe kwaɗayi da cewa wata ƙasar Laraba ta zaka ta gina mana masallacin ne. Gwamnati ya kamata ya gina masallacin ne a cikin ƙasa, ƙasar da take ta musulmi. Ba dole sai a ce a'a sai wata ƙasar Saudiya ko ƙasar Maroc ko ƙasar Algeria ko ƙasar Qatar ko ƙasar Dubai ko ƙasar Iran ta zaka ta gina muna makaranta ko ta gina muna wani masallaci na musulunci a cikin ƙasar mu ta Nijar. To wannan abubuwa in muna son mu ga an samu ci gaba, an daƙile wannan ta'addanci da ake yi, to dole ba duk mutum za a bari yayi wa'azi ba. Dole mutum a san wane ne zai yi wa'azi, kuma a san wa'azin da za shi ƙala Allah ƙala Rasulullahi na zai ce a'a Qur'ani da hadisi zai buɗewa ko wasu littattafai na banza. Wannan shine ya kamata, wannan sako ne nake son ƴan uwa duk wanda ya ga wannan sako ya tura shi ya gaba. Kuma gwagwarmayar ce wanda ya kamata a ce mu ƴan Nijar mun hito muna yin ta, kuma gwamnati ya dibi irin wannan lamari. Wallahi duk wani ɗan ta'adda mai gidan shi zaka ishe balarabe ne. Larabawan suna son su mamaye ƙasashenmu ne su bi ta hanyar addinin musulunci su mamaye ƙasashenmu kamar wanda suka yi Murtani. Murtani ƙasa ce ta Hullani da Mai Dange, abinda ake cewa Mai Dange kamar Julawa, su ne adda ƙasar Murtani, suka mamaye ƙasar Murtani suka maida ta ƙasar Larabawa. To haka suke so su yi ƙasar Mali, haka suke so su yi ƙasar Burkina, haka suke so su yi ƙasar Najeriya, haka suke so su yi ƙasar Niger. Su mamaye wannan ƙasashe su maida su ƙasashensu. Ba wai suna so wai musulunci na ba, a'a, suna yi muna ne saboda su bi ta hanyar musulunci su cuta mu ƙasashenmu. Ƴan uwa, ina so wannan bidiyo duk wanda ya zo gare shi ya yi fartaje, ku rarraba shi ga kowa. Wallahi gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abubuwa da ake muna a cikin ƙasashenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Famille, ku hito mama Excellence Monsieur le Gouverneur Général de Division Bulama. Bulama, gwamnan Agadez, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki don tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma Agadez, da tabbatar da tsaro, da ba jami'an tsaronmu duk wata gudunmawa da suke badawa, duk wata gudunmawa da suke buƙata don samun ƙarfin gwiwa da tabbatar da tsaro da shiga kowane yanki, kowane lungu, kowane saƙo. Excellence Monsieur le Gouverneur, yankin Agadas da al'umma Agadas suna ce ma kayi taka kayi irin tasu. Duk wanda zai hito ya ce zai kamawa tsaro da zaman lafiya da haɗin kan al'umma ya tabbata, dole mu hito mu kira 'yan ƙasa su jinjina mashi. Wannan saƙo ne na 'yan Nijar gaba ɗaya, Monsieur le Gouverneur, suka ce a jinjina ma kuma a kama ma. Kuma muna kira ga gwamnatin mu mai albarka ta baka duk wani goyon baya da kake buƙata don ci gaba da wannan ayyukan naka na tabbatar da tsaro da haɗin kan al'umma wannan yankin. Fami, yau ya zama général de division. Ga taka mu général. Muna tare, Allah ya kama mana, Allah ya tabbatar mana da tsaro ko ina da haɗin kan al'ummar Nijar. Fami, partagez la vidéo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwana Shakwat, na saurari bidiyon ka kuma wallahi na yi fahimta mai kyau game da maganganun da kake. Kuma maganganu ne wa'anda abubuwa ne waɗanda ni da kaina a nan da nake wallahi ina cikin mai takaici da jan haushin wannan ginin masallacin. Musulmi ne ni, amma wallahi ba na farin ciki ko misƙala zaratin da waɗannan masallacin da waɗannan ƙungiyoyin da suke ginawa da ƙasashen Qatar da me. Domin wanda yake so ka ci gaba, yake son ka ka zan wani abu a duniya, ka yi addini cikin aminci, ba wai kawai zai zo ya gina ma masallaci ne bai ce ka zo ka yi sallah. Dama muna da masallaci ne irin wa'anda mu muke sallah da su, kuma in mun yi sallah a cikin su ma Allah zai karɓa. Ba wai sai an gina masallaci na endir ba an sa tol aruhin shine zai nuna cewa a'a mun damu da addini. La la la. Kakin nan mu da suka yi addinin su a cikin ruhuna, wasu masallacin nan su ma babu duwatsu suka kewaya suka yi sallah. Kana dai a hakan Ma za su shiga aljanna ma fiye da mu da muka yi sallah a cikin masallaci ne na Indar. Shugabanninmu muna kira gare su da cewa su natsu, su yi dubi mai kyau ga wannan ƙasar Qatar kin da ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen duniya da suke turo kuɗaɗe a zo a gina masallaci ne a nan cikin ƙasashenmu. Wallahi wannan abun alherin shi, wallahi shirin shahi alherin shi ba. Aiki ne wanda da kyau in ka tsaya kan natsu ka duba da kyau ka gani akwai wani abu ɓoye a cikin shi. Me ɓoye? Yanzu wannan masallacin nan da ake zakkuwa a gina, za a yi falaka a dambala a jikin masallaci da suna an gina muku masallaci ku dinga yin sallah a cikin shi, amma akwai waɗanda suke da gadara da wannan masallaci kuma ba sa cikin Nijar. Ba sa cikin Nijar amma suke da gadara da shi, kuma suke turo wakilansu su zo a cikin masallacin nan su zauna. Wasu ƙazammai su zo a masallacin su zauna su yi kwanaki suna harkokinsu a cikin masallaci sannan su wuce. Ba ku da iko, ba ku da iko, ba ku da iko ne za ku iya hanawa. Domin dama masallacin wuri ne ka ba su aka gina, ba naka ba ne. Ni wannan abun na gan shi da ido na, ba wai wani yake bani labari ba. A unguwannin mu ma sun zo a cikin masallacin ne sun zauna da baƙaƙen kayan su a cikin masallacin ne. Su yi kwanaki suna da'awa, suna wa'azin su, suna miye, suna miye, abu ba tsari, babu, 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 duk abu mutunci babu a cikinsa. Amma haka malamanmu na Nijar, haka shugabanninmu suke kallon wannan abu, ana nan ana ta yin wannan muguwar foundation king. Suna kallo, amma saboda malaman sun yi shiru sun ƙyale, saboda suna ganin cewa wannan ginin masallacin nan kamar wani alheri ne, wala ba alheri a cikinsa. Ba alheri a cikinsa, akwai wata boyayyen manufa a cikinsa. Wallahi duk abin da kaga ƙasar Qatar ta zo tana yi a cikin ƙasar ku, wallahi idan kuka bi a hankali kuka yi bincike sai kun gano akwai wani makirci da munafunci a ɓoye a cikinsa. Saboda ƙasa ce wadda kuna kallon su ne kawai musulunci ne na baki da Larabawa suke da shi a bakunansu a musulmai, amma wallahi a zukatansu akwai manufa mummuna a ciki. Manufarsu su ne su zuba haƙidun da suke buƙata su sayo a cikin ƙasashenmu domin su zo a koyar da 'ya'yanmu, a shirya 'ya'yanmu, ranar da za a zo a yi amfani da waɗannan 'ya'yan su kashe iyayensu. Saboda yaudara da ayoyi na Kur'ani da yaudaran da suke ma al'ummarmu da Kur'anai da hadisai, su zo suna bayanai kaman gaskiyar. Ku gansu mutanen kirki a ido, amma akwai wata ɓoyayyen manufa a cikin al'amarinsu. Wannan ya kamata gwamnati da gaggauta dakatar da wannan abubuwan. Kira ne gare mu, kira ne zuwa ga gwamnati da malamanmu, ku ji tsoron Allah. Ku fito fili ku gaya ma gwamnati wannan gine-ginen masallacin nan ba ma buƙatar shi, gwamnatinmu ta gina mana masallaci ne. Yau a ƙasar nan da muke zaune, wannan hayaniyar ba mu da ita, amma mu yanzu a unguwa guda masallacin juma'a, unguwa guda ma zaka iske masallacin juma'a kala-kala. Komi a rarrabe, an rarrabe ko ina, an zama gashi nan ba kai ba gindi, an sanya wasu haƙidu na rarraba kawunan mutane. Kuma an zo ana ta ginin masallacin nan da ba su da kai ba su da gindi, ba ku san ma'ana, ba ku san mahari, ba ku san dalilin gina su ba. Kuma zahiri duk masallacin da aka gina, ku je ku duba wannan abin da ake dambala a ciki, sai an yi bidiyo an tura waɗannan al'umma ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Mu an maida mu mabarata, shugabanninmu addinin bai dame ku ba. Babu wani shugaban ƙasa a Nijar wanda zaka zo ka gan shi gashi shugaban ƙasa ne wanda aka yi a Nijar, wanda ya zo ya yi tsaye a garin su ya gina masallaci na juma'a ko wani abu wanda zai nuna ɗarin addini ne gashi ya ba da gudunmuwarsa ta addini, babu. Sai jiran a samo kwangila daga wata ƙasa ta addini, cikin kwangilan ma su baiwa 'ya'yansu da abokaninsu kwangila su zo wurin gina masallacin nan. Ana gina masallaci a zuba beton sama, kwana nawa beton kin ya tsatsage yana neman taushe al'umma suna sallah. Wannan rayuwar ce wai wannan abun shine kuke gani kamar abun wasa. Wallahi abun nan akwai wani boyayyen lamari a cikinsa. Wallahi malamai ku tashi tsaye ku taka ma abun nan birki, ku ji tsoron Allah, ku gaya ma gwamnati gaskiya. Akwai wani abu a cikin shi, kuma duk malaman nan suna gani, ƙungiyoyin nan da ke gina masallacin nan suna da wakilansu da ke zakuwa a cikin ƙasashen mu, kuma kowa ya gani, ni na gani, ba wani bako ba ne, ba wai faɗi abin da nake faɗa zahiri ne, na gansu da baƙaƙen kansu suna shiga cikin masallacin nan da suka su zo unguwa unguwa suna zama su yi abinci su yi komai a cikin masallaci su zauna tsawon kwanaki, kuma duk jama'an malamai duk kuna ganin su, kuna kallon abin da ake yi, amma kun ƙyale. Kuma wannan wata barazana ce, wata masifa ce wadda idan ba a taka mata birki ba nan gaba ba a sa abin da zai zama ba. Don haka Shakwat, Allah ya saka maka da alheri da wannan tunatarwa, kuma mu ma mun ƙara ta gudunmawa a cikin wannan bayani naka. Allah Ubangiji shi kare mu ga sharrin ta'addanci, kuma ya kare mu ga duk waɗanda suke da wata muguwar manufa game da mu da ƙasar mu da zaman lafiyar mu.
Famille, famille sortez. Wanga bawan Allah ya taka rawa a zo a gani cikin wanga mulkin namu. Wanga bawan Allah ya taka rawar da za a zo yau a yi magana a kan shi, amma kahin nan, yau magana da za mu yi a kan shi ita ce magana ta mishi barka da zuwa, félicitation.
Une grade méritée. Wato ko saman gaban Allah da cewa Général Ibro, chef d'état-major particulier du président de la République, son Excellence Général d'armée Abdourahamane Tiani, chef de l'État. La famille ya samu ƙarin gala inda a yanzu pas question mu kira shi Colonel Ibro. Non, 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 c'est fini, ça s'est passé. General Ibro, muna tura zafifiyar gaisuwa zuwa gare ka da kuma yi ma barka da kuma ci gaban da abin da 'yan ƙasa ke so ga abin da ka saba na tabbatar da gaskiya, na tabbatar da gaskiya akan duk wani lamari da ka sani. Wallahi summa tallahi, ni shaidu ne, ni shaidu ne, wanga bawan Allah mutum ne mai son gaskiya, mutum ne mai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Wallahi summa tallahi, Allah shi ke shaiduna, na san me yasa ni ga magana. Mutum ne mai son adalci, mutum ne wanda shi duk abu in akwai gaskiya iya cikin shi. Allah ɗaya san irin ƙoƙarin da yake na tabbatar da gaskiya a kan masu gaskiya da ba su gaskiyarsu. General Ibro, Ubangiji Allah ya riƙa ma, Allah kuma ya sa ka ci gaba da yin abin da ka saba na tabbatar da gaskiya. Allah ya kama ma, Allah sa a cin wani. Famille, famille, partagez la vidéo.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.